إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي ومن ذا سوف يحميني؟ أسلي النفس بالآمال من حين إلى حين، وأنسى ما وراء الموت ماذا بعد تكفيني، كأني قد ضمنت العيش ليس الموت يأتيني.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna matuƙar farin ciki da godewa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙaddara haɗuwarmu a irin wannan fili a gidan wannan TV mai albarka wanda yake isar da saƙonni na musulunci, karantar da al'umma kusan yankin sansanoni na duniya daban, ɓangarori daban-daban, domin fahimtar da mutane abin da ko suka sani a tunatar da su, ko kuma watakila in an yi sa'a a samu wanda bai san wani abu ba cikin abun da za a faɗa. Insha Allahu ta'ala watakila sai zama ya ƙaru ko ya san wannan a cikin addinin musulunci. In Allah ya mana dace sai ya aiki da shi, kuma sai ya zama mun ci nasara bi iznillahi ta'ala. Muna addu'a ta alkhairi ga waɗanda suka yi tunanin assasa wannan gidan TV da kuma waɗanda suka taimaka da duk abin da suka taimaka, wanda suka taimaka da dukiyoyinsu, wanda suke taimakawa da ƙarfinsu, da wanda suke taimakawa da basirarsu, da wanda suke taimakawa da duk abin da kowa yake taimakawa, kowa da irin abin da yake da shi na dama wajen gudanar da addinin musulunci kamar yadda ya kamata. Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce mu gaba ɗaya, ya ɗora wa kowa aikin da zai yi bisa yadda ya ga dama. Sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala shi ne ya sanya aikin mutane ya zamanto ya yi musu hisabi a kansa a wata rana muhimmiya wacce take kowa yake sane da ita cewa muna tafi gare ta. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da ayyuka na alkhairi, ya kuma tabbatar da diga-diganmu akan ayyuka na alkhairi da kuma ayyukan da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni ya aikata ya kuma yadda da su. Bayan wannan da kuma salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna jinjinawa manzo sallallahu alaihi wasallam cikin isar da ayyukan alkhairi da kuma maganganu da suka dace na alkhairi. Bai bar wani alkhairi ba a duniya face ya bayyana, ya gaya wa al'ummarsa, kuma ya umarce su da aikatawa kamar yadda ya sanar da su kowane sharri, ya kuma hane su daga kusantan wannan sharri din. Don haka khairu nabiyin Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi gare mu. Muna tabbatar da cewa ya isar da saƙon Allah kamar yadda Allah ya shaida, mala'iku suka shaida, sannan dukkan mutane suka shaida. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da mu bisa bin sunnarsa sallallahu alaihi wasallam. Wannan fili insha Allahu ta'ala zai tattauna ne cikin wato maudu'i wanda yake aka yi masa take da cewa turaku na shaidan. Wato turakun shaidan ana nufin ko kuma tarkunan shaidan zance. Wato tarkunan shaidan Wato tarko-tarko da shaiɗan yake da shi, wadda yake ya ɗana su domin kama bayin Allah musulmai ko kuma bayin Allah mutane, ya kama ƙafafuwansu, ya kama hannayensu, ya kama su, ya jefa su daga, wato ya jefa su cikin halaka maimakon suna bisa hanyar tsira. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da mutane hanyoyi na alkhairi, ya kuma nusar da su, ya aiko musu manzanni, musamman aƙida, tauhidi. Babu wani manzo, babu wani annabi daga cikin annabawan Allah face ƙashin bayan da'awarsa ita ce karantar da mutane aƙida, kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala, da sanin girman Allah subhanahu wa ta'ala, da tabbatar da sunayen Allah kyawawa gare shi kamar yadda ya tabbatar wa kansa ko manzo sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar masa da su, da kuma tabbatar da sifofin Allah subhanahu wa ta'ala waɗanda suke sifofi na kamala da cika da tumbatsa. Dukkan waɗannan abubuwa su ne ƙashin bayan da'awar dukkan annabawan Allah da suka gabata. Babu wani annabi kuma face shaiɗan ya yi gwagwarmaya wajen rusa da'awarsa ta hanyar ingiza mutane su kaucewa gaskiya, su kaucewa saƙon da Allah ya aiko shi da shi zuwa ga wani abu saɓanin haka. Balma shaiɗan ya ingiza mutane zuwa ga adawa da manzannin Allah subhanahu wa ta'ala da karo da abun da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko su da shi na saƙo. To ganin haka ya zama wajibi a kanmu a irin wa'innan lokuta mu tunatar da kanmu tarkuna na shaiɗan daban-daban. A irin wannan fage idan ka duba manya-manyan malamai magabata tuntuni sun riga sun yi rubuce-rubuce, sun yi bayani dalla-dalla. Babu wani littafi ko da littafin fiƙihu ne wanda yake magana akan ibadat face sai ka samu nau'o'i na bayanai wanda suke razanar da mutane daga tafarkin shaiɗan, kuma suke nuna wa mutane cewa shaiɗan mai shiri ne wajen ya ga cewa ya ɓata wa bayin Allah ibadarsu. Don haka ya sanya hatta littattafai na fiƙihu wanda fuqaha'ul umma suka rubuta da sauran dawawinul ilm suka rubuta, za ka samu cewa sun hazzara mutane daga sharrin shaiɗan da kuma faɗawa cikin tarkonsa. Balle kuma idan aka dawo ɓangaren aƙida, wato tauhidi, wadda shine ƙashin bayan rayuwar gaba ɗaya, wadda shine Allah subhanahu wata'ala ya halicci sama da ƙasa, ya shimfiɗa ƙasa, ya ɗora mutane a kai ba don komai ba sai don su bautata masa. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar cikin Alƙur'ani cewa ba komai yasa ya halicci jinsin aljani da jinsin ɗan adam, bani adam, mutum ba, kawai sai don su bautata masa. Bautar Allah kuma shine kaɗaita shi da bauta ɗin, tabbatar da bautar gare shi, sannan kuma da tabbatar da abun da duk ya zama haƙƙi ne na Allah subhanahu wata'ala ga Allah shi kaɗai, ba tare da haɗa shi da kowa cikin haƙƙoƙinsa ba, kuma tare da tabbatar da sunayensa da sifofinsa, da tabbatar da cewa dukkan sifofin Allah sifatu kamalin ne, sifofi ne na cika da tumbatsa, saɓanin dukkan sifofin halittu. Duk wata sifa ta halittan Allah sifa ce ta naƙasu gare shi, ko da kuwa sifa ce ta mai ta daraja, amma tana da iyaka, wadda sifofin Allah subhanahu wata'ala ba su da iyaka. A shaiɗan yana shirye sosai ya ga cewa ya kau da mutane daga gaskiya zuwa ƙarya, daga shiriya zuwa ɓata, daga tauhidi zuwa shirka, daga halal zuwa haram, daga alkhairi zuwa sharri. Wannan shine abin da shaiɗan ya shirya, kuma a kansa ya tabbata, kuma ya rantse gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine aikin da zai yi, ya kuma roƙi alfarma gurin Allah subhanahu wa ta'ala a rayar da shi, a ci gaba da bashi rayuwa, ya ci gaba da rayuwa don yin wannan aikin. Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya tabbatar da ya masa alƙawarin rayuwa ila ƙiyami sa'a, zuwa ga hura ƙafo na farko. Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi dama. Idan aka duba wannan dama, aka duba kuma Ayoyin Alƙur'ani, sannan ka duba hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za a ga cewa lallai akwai wasu abubuwa na lura cikin rayuwar ɗan adam da kuma alaƙarsa da Allah subhanahu wata'ala da kuma katsalandan na shaidan a cikin rayuwar ɗan adam. Katsalandan na shaidan yana nan barkate cikin rayuwar ɗan adam, musamman in mutum ya yi nufin alkhairi. Shi yasa idan aka ce a ƙirga turaku ko tarkuna kai na shaidan, to za a ga wasu abubuwa ne wanda ba za su ƙirgu ba, sai dai kawai wanda duk zai magana ya faɗi iya abun da Allah subhanahu wata'ala ya ba shi daman faɗa, ya kuma wuce gaba. Wani ma ya zo ya faɗa kafin shi ma wasu sun faɗa. To haka tarkunan shaidan suna nan bila adadi. Shi za ka ga kamar Shekul Islam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala ya wallafa littafin Talbis Iblis, saboda mai don ya nusa da mutane zuwa ga wasu abubuwa waɗanda suke a rudani ne kawai daga shaidan, don ya ga cewa ya ɓatar da mutane daga gaskiya zuwa ga ƙarya. Ya isa mutum ya ɗau izina daga Alƙur'ani mai girma cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da cewa a inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Inna shaitana lakum aduwwu, lalle shaidan gare ku bani Adam adu, wato mai bayyanannen gaba ne, mai ƙiyayya ne, maƙi ne, tsantsar maƙi ga mutum. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ma sai ce fattakhidhuhu aduwa, ku riƙe shi maƙi. Yadda yake maƙi ɗin nan, to fa ku riƙe shi maƙi. Ku riƙe shi maƙi ta yaya? Duk wata hanya da ta zamanto ta shaiɗan ne, ɗan adam ya ƙoƙari ya ga cewa ya nisance ta. Domin shi shaiɗan maƙiyi ne gare ku, bai son ku ko kaɗan. Idan ka duba Alƙur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da tarihin mutane, miyagun mutane, ya ba da tarihin abubuwa na ban al'ajabi, ya faɗi miyagun halittu. Amma Allah subhanahu wa ta'ala kai tsaye ce fattakhidhuhu aduwa, sai Iblis, sai shaidan. Shi yasa idan ka duba Alƙur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala da yana magana akan Iblis, sai wasu amfani da wasu asalib, wasu usulubai masu muhimmanci wadda suke buƙatan tadabburi da kula wajen a gane cewa Iblis ya haɗa wasu irin sifofi waɗanda suke da matuƙar matsala a rayuwarsa, waɗanda suka kai shi ga wani irin yanayi. Sannan kuma yawanci yakan zo wa mutane ta wannan sifofin, sifa ƙwaya ɗaya daga cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata a Alƙur'ani wajen sifanta shaiɗan. Duk ɗan adam ɗin da ya samu jarrabawa akan wannan ko a rayuwa ya zama ya ɗau wani abu na irin wannan sifa ɗin, to za ka samu ya shiga matsala, za ka samu ya shiga halaka, sai dai in Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da shi, kamar yadda muke fatan Allah ya shiryar da mu, ya tabbatar da mu bisa shirya. Sifa ta girman kai. Iblis, shaiɗan, wadda wannan filin yake magana akan tarkunan shaiɗan. Don me? Don kawai mutum ya ji, ya fahimta, sannan ya ɗau mataki, ya ɗau matakin guje musu, ya ɗau matakin tsere musu. Bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fattakhidhuhu aduwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da Safiya radiyallahu ta'ala anha ummul mu'minin ta kawo masa ziyara, yana itikafi masallaci kamar yadda matansa ummahatul mu'minin sun saba haka, wadda da ta zo lokacin da ya rako ta, ya tsaya daga bakin gabar masallaci ta ciki, ita kuma ta fito. Wasu sahabbai sun wulga, yake ce musu ala risilikuma innaha Safiya, ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya, Safiya ce fa. Suka ce haba ya Rasulallah, ai ba wani abun da za a yi tsammani daga gare ko kuma awa'anta au kama ƙalu. Yanzu kai ma ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wani zargi ko wani abu da za a guna? Sai ce a kawai inna shaitana yajri min ibni adam ko fi ibni adam au kama qala sallallahu alaihi wasallam majara dam. Shaidan yana gudana a jikin ɗan adam kamar yadda jini yake gudana, haka shaidan Allah ya riga ya ba shi dama. Wannan hadisi Yana da ban tsoro, kamar yadda aya ta hazzara mutane kai tsaye cewa fattakhidhuhu aduwa, ku riƙi Iblis a matsayin maƙi. Bayan an ce shi maƙiyinku ne, ku riƙe shi a matsayin maƙi. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa shaiɗan yana gudana jikin ɗan adam kamar yadda jini yake gudana, haka shaiɗan yake gudana jikin ɗan adam. Wannan abun akwai tashin hankali da tsoro. To idan muka lura da wayannan abubuwan, za mu ga cewa lallai shaiɗan wani halitta ce wadda ya zama wajibi mutane su yi taka tsantsan da lamarinsa. Kuma Iblis ya yi gaba ne da bani Adam tun daga lokacin da ya fara gaba da mahaifinsu, shine Annabi Adam alaihi salam. Annabi Adam alaihi salam, Allah ya halicce shi daga ƙasa, min turab. Allah subhanahu wataala ya halicce shi. Sannan Allah subhanahu wataala ya umarci mala'iku su yi masa sujjada. Iblis ya kangare. Shi yasa idan ka duba usulubin Qur'ani wajen sifanta kangarewan Iblis ya sha bamban cikin surori daban-daban hakan nan. Misali, idan muka ɗauko misalai kamar yadda malamai suke magana a wajen abin, akwai malamai wanda suke magana akan da nau'i na asalib wanda suke tabbatar da ijaz na Alkur'ani mai girma. Kamar misali a Suratul Baqara, Allah subhanahu wata'ala da ya tashi sai ce wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu, sai ce illa iblisa aba wastakbara. Illa iblisa aba wastakbara. Yayi amfani da ayyukan da Iblis yayi guda biyu, aba ya ƙi yin sujjada ɗin, wastakbara sannan kuma yayi girman kai. Wannan a Suratul Baqara. Allah subhanahu wataala ya faɗi wannan bayani da wannan usulubi saboda a nan ana fara gaya wa mutane abun da yake fara faruwa game da Iblis. Don haka ya haɗa ɓangaren ƙi da Iblis ya yi, sannan kuma da dalilin ƙi wadda yake shine girman kai. Domin Iblis ya bayyana khalaqatani min nar wa khalaqatahu min tin. Ya Allah, ka halicce ni daga wuta, kuma shi kuma ka halicce shi daga ƙasa. A ganin shaiɗan wuta ta fi ƙasa. Wannan yake tabbatar da cewa kuma har yanzu taqdimul aql ala naqal cikin hatsari ne. Wato mutum ya rinka gabatar da hankalinsa da tunaninsa akan wani abu, musamman abun da ya shafi haƙoƙi na Allah subhanahu wataala ko kuma hikima na Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala cikin hikimansa ya halicci Annabi Adam daga ƙasa, cikin kamar yadda cikin hikimansa ya halicci Iblis daga wuta. Amma cewa ƙasa ta fi wuta, cewa wuta kenan ta fi ƙasa, wannan ganin Iblisa kenan. Don haka wannan sai ɗauke shi ga girman kai. Amma Allah subhanahu wataala a Suratul Baqara sai haɗa aba wastakbara. Amma misali Suratul Baqara tana magana ne a farkon kissan Iblisa, kuma tana jawo hankalin mutane. Idan ka duba Suratul Baqara madaniya ce, tana jawo hankalin mutane zuwa ga su fahimci Iblis, kuma su gane sharrin Iblis, kuma su gane tarkunan Iblis daban-daban. Shi sa sai Allah ya haɗa abubuwa guda biyu muhimmai wanda Iblis ya yi, wanda yake saɓanin abun da Allah yake so. Kai tsaye ya ƙi abun da Allah yake so, kai tsaye ya yi adawa da abun da Allah ya umarce shi, kai tsaye kuma ya nuna adawarsa ga Annabi Adam alaihi salam. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi sunayen dukansu, ya faɗi ayyukan dukansu, illa iblisa aba wastakbara. Kuma idan ka duba usulubin Suratul Baqara a wannan gurin, wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Duka bayani ne tsakanin mala'iku da Allah subhanahu wata'ala. Amma lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya ce wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama, sai ya ce fasajadu, sai suka yi sujjada. Ma'ana wancan bayanan da suka yi da Allah subhanahu wata'ala suna cikin jahilci na menene hikimar da Allah subhanahu wata'ala ya zaɓi Annabi Adam tare da illolin da suka faɗa.
Ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdik wa nuqaddisu lak. Duk wannan da suka faɗa, Allah daga ƙarshe ce musu qala inni a'lamu ma la ta'lamun, sai suka gamsu. Lokacin da suka gamsu suka gane cewa eh lalle Allah subhanahu wataala yana nufin wani abu, don haka fasajadu, sai suka yi sujjada. Suka yi sujjada kamar yadda Allah ya umarce su. A nan fage ne na kawar da jahilci, da kawar da son zuciya, da kawar da son kai, da kawar da tunanin fifikon mutum ya ga fifikonsa akan wani. Wannan shine duk abun da mala'iku suka yi ƙoƙarin yi da farko lokacin da suke magana da Allah subhanahu wata'ala. Amma lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar musu da gaskiyar abun da yake nufi, duk sai suka gamsu, suka kauda duk ra'ayoyinsu gaba ɗaya. Don haka fasajadu, suka yi sujjada. Amma sai Allah ce illa iblisa aba wastakbara. Saboda me? Saboda duk bayanin da Allah ya musu, iblisa aba. Sannan babban abun da ya ja shi ga adawa ga Annabi Adam alaihi salam, bayan ya ƙi umarnin Allah subhanahu wata'ala, sai kuma adawa da girman kai da abun, sai adawa ga Annabi Adam wadda girman kai ya ja shi, sai ya fada cikin abun da ya fada. Haka ya zamanto Allah subhanahu wata'ala ya ce afatattakhidunahu wa dhurriyyatahu awliya'a min duni wa hum lakum adu bi'sa lidh-dhalimina badala, a wani guri suratul kahfi. Abun da muke so mu ce, kamar yadda malamai suke bayyanawa, duka wannan muna muƙaddima zuwa ga mu fahimci waye Iblis, mu fahimci abun da ya yi a gaban Allah subhanahu wa ta'ala, ko mu fahimci ma'anar da Allah ya ce mana fattakhidhuhu aduwa, ku riƙe shi abokin gaba. Ba haka kawai Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi haka ba. Idan ka duba usulubi na biyu, misali a cikin suratul Hijr, Allah subhanahu wa ta'ala da yake magana akan maganar abunan kissar abunan Iblis, Annabi Adam alaihi salam, anan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fasajadal mala'ikatu kulluhum ajma'un, sai ce illa iblisa aba. Bai ce illa iblisa aba wastakbara ba, kuma bai ce illa iblisa stakbara ba, ce illa iblisa aba an yakuna ma'as sajidin, illa iblisa aba an yakuna ma'as sajidin. Kawai fili ɗaya amfani a nan, illa iblisa aba an yakuna ma'as sajidin. Saboda idan ka duba usulubin suratul Hijr, usulubi ne wanda ana jawo hanka tun daga farkon sura ma tukunna. Tana magana ne akan a tabbatar da haƙoƙin Allah, tauhidin Allah subhanahu wataala. Suran kanta ta buɗe da abuna huruful muqatta'a wanda suke tabbatar da duk lokacin da mutum ya gansu akwai wani abu mai girma da za a faɗa ko mai muhimmanci da za a faɗa, ko da yi magana akan tauhidi, ko da yi magana akan alƙur'ani mai girma, ko wani abu makamancin haka. To wannan sura sai Allah ya amfani da cewa illa iblisa aba, saboda sura ce wacce take magana akan tauhidi da kira da haƙoƙin Allah subhanahu wata'ala da tabbatar da haƙoƙin Allah ɗin. A kafirai sun ƙi abun da Allah ya so su bi na kaɗaita shi da tauhidi. Iblis wannan shine abun da yi wa Allah kuma shine ya fara yi. Shi yasa kawai a gurin sai Allah bai kawo ma maganan istakbara ba, sai kawo maganan kawai illa iblisa aba an yakuna ma'a sajidin. Saboda yawanci kafirai sun ƙi ne tarkon shaidan suka fada wajen ƙi. Shi yasa sai Allah subhanahu wataala da ya zo kissan, in ka duba suran, in ka gangaro zuwa gurin kissa din, Allah subhanahu wataala yana sifanta yadda kafirai suka ƙi su karɓi tauhidi, su kaɗaita Allah subhanahu wataala, su azzama Allah yadda ya kamata. To shine sai Allah da ya zo maganan Iblis ma abun da ya yi illa wato aba ne, ya ƙi ya karɓi abun da Allah ya ce ya karɓa, ya ƙi ya aikata abun da Allah ya ce ya aikata. Don haka shi yasa suratul Hijr sai Allah subhanahu wataala ya ce illa iblisa aba an yakuna ma'as sajidin. Amma idan misali ka duba surat Sad, Allah subhanahu wataala sai ce illa iblis astakbara wa kana minal kafirin. Illa iblis astakbara, can kuma sai amfani da istakbara, bai amfani da kalmar aba ba. Suratul Hijr yayi maganan kalmar aba, suratul Baqara yayi maganan aba da istakbara.
Saboda bayanan da aka faɗa baya, kamar yadda malamai suka yi bayani. Sannan a nan sai ce illa iblis istakbara, wato sai Iblis istakbara, sai ya girman kai, an yakuna ma'as sajidin. Illa iblis istakbara an yakuna ma'as sajidin. Iblis sai ya girman kai, ya zamanto ya ƙi ya zama cikin waɗanda suka yi sujjada. Girman kai ya ɗauke shi ga wannan. Me yasa? Allah subhanahu wataala yana so ya nuna mana babban tarkon da shaiɗan yake sawa mutane a ɓangaren ɗabi'a, a ɓangaren ɗabi'a da halayya na ɗan adam. Babban tarkon da yake iya jan mutum ya kai shi ga ko'ina, yawanci babu kaman girman kai. Shi yasa idan ka duba suratu Sa'ad, Allah ya yi magana ne akan girman kan kafirai tun farkon sura. Ya ce Sa'ad wal Qur'ani dhi dhikr, sai ce balil ladhina kafaru fi izzatin wa shiqaq, balil ladhina kafaru fi izzatin wa shiqaq. Wato ma'ana fi izza, suna cikin wani izza na jin girman kai, jiji da kai da sauransu. Shi yasa a nan da ya zo ƙarshen sura yana maganan Iblis, sai ce illa iblis astakbara. Abinda muke so mu dunkula a nan shine ma'ana a fahimci Iblis, sannan a gane waye Iblis, da har Allah ya ce subhanahu wa ta'ala fattakhidhuhu aduwa, ku riƙe shi maki, tsantsar maki. In kana neman tsantsar maki ka samu Iblis, shikenan ka gama maki.